Gwara ma na mutu. Gwara na kashe kaina na mutu, kowa ya mutu.
Safina. Safina, me haka? Safina, baki da hankali ne? Wai me sake irin abubuwa ne gaba ɗaya sai ka ce wani namiji?
Ni kan gaskiya Daddy, ni da hankali na, ka daina ce min mahaukaciya. Wallahi ni da hankali na. Ai so nake yanda kuka zo nan mu kara da ku. Ko kuwa bari ran da ka zo kai kaɗai zan ɗauko ni ma sai mu kara da kai.
Me yi karo?
Ni karo mana, Daddy.
Allah ta biki. Sai ki riƙa wani abu kaman wani namiji.
To na ce maka ni zan shiga soja, ina son soja.
Sojan nan sojan. We collect this bag and let's walk in. Give her the bag.
Yes, sir.
Ina ita maman naki?
Tana kicin tana girki.
Tana kicin tana girki. Ke kuma kina can kina ta fama hawa kike kamar wani namiji ko?
To ai Daddy, ita ta ce za ta yi. To dama ai Daddy, ai ni na fi son dinga yin abubuwa kamar ɗa namiji, shi yasa nake so ka sani a soja.
Safina. Ai duk da irin yadda kike ganin na shagwaba ki, ba zan bari ki shiga aikin soja ba.
Daddy, saboda me?
Saboda ke kaɗai ce yadda na haifa. Kuma ba zan so in rabu da ke da wuri haka kawai ba.
To ai Daddy, a hakan ma idan kwana na ya ƙare zan mutu.
Gaskiya ne, amma sanadiyar mutuwa ta fi yawa ga aikin soja. Kin ganta nan? Allah kaɗai ya san yawan matan da ta maida zawarawa da kuma yawan 'ya'yan da ta maida su marayu. Sabili da haka ba zan so ke ma wannan ta raba ki da duniya ba. Ki bar wannan magana kawai. Saboda haka daga yau kada in ƙara jin zancen kina so ki shiga soja daga bakinki. Kin ji ko?
To na ji Daddy, to amma ni ka koya min harbi.
Yanzu ke in ban da abinki Safina, ni haɗa ki da bindiga. Ki ba soja ba.
Ai dama Daddy na kula kwanan nan ba ka so na, mummy ce kawai take so na.
Ba haka ba ne kuma. Sit down. Zauna, zauna. Yanzu muke so a yi?
To ni a koya min harbi tunda ka ce ba za ka sa ni a soja ba.
Ba wani abu. Zan koya miki harbi.
Yawa Daddy. Love you.
To mu bari zuwa weekend sai mu fita da ke koya miki harbi.
Yawa Daddy. To Daddy, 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 to ka bani a hannuna in riƙe tunda ban taɓa riƙewa ba.
In baki bindiga ki riƙe?
Daddy, ai to ban taɓa riƙewa ba.
A'a, ba zan baki ba, sai dai in baki ki taɓa.
Wow. Gaskiya Farida kin haɗu.
Alo ƙawata.
Na Farida.
Ya aka yi?
Wai kina ina ne? Tun ɗazu ina kiran wayoyinki duka a kashe.
Wani? Ai ina makaranta.
Haba Farida. Sai ki tafi baki gaya min ba. Baki sanar da ni ba. Ai ko dan halin rayuwa za ki faɗa min inda za ki je.
Haka ne wallahi, amma da Allah ki haƙuri. Ina hostel ne tare da ƙawata. Don tun kwanaki tana ta min nacin in zo in mata sati ɗaya. To shine na ga bari in je in mata sati ɗaya. Ina makaranta.
Farida, ina cikin matsala.
To, wace irin matsala ce wannan ƙawata? Har da kuka. Me yake faruwa ƙawata?
An ci amana ta, ƙawata.
Amana ki?
Na so in same ki a waya tun ɗazu.
Me yake faruwa? Ai ganin Imran yana gari shi yasa na tafi gurin ƙawatawa na baku guri kuɗin sha iska. San ban da yanayin sha'anin rayuwa. Yaushe za a ce har yanzu ina kwana a gidanki?
Farida, Imran munafiki ne.
Kamar yaya munafiki?
Ya cuce ni, ya cuce rayuwata.
Haba Safina. Me yasa zaki jefi mijinki da irin wayannan mummunan kalma?
Farida, ashe Imran manemin mata ne, ban sani ba na aure shi. Ashe duk tafiye-tafiyen da yake ya ce ya je Abuja ƙarya yake. Yana wani waje ne daban yana holewarsa.
Ban fahimce ki ba Safina. Wai shi Imran din yana ina? Hello? Hello? Safina, kina ji na?
Gafaran ku dai.
Nan ne?
Gafaran ku dai.
Ah, barka da zuwa. Ubale? Barka da zuwa. Ah, lale lale
Kawai na gajiya. Za ta lafiya. Lafiya na gajiya. Na gajiya. Lafiya. Lafiya na wallahi.
Kai ne haka yanzu kuma? Ya gida?
Lafiya
Ya shauran yan uwa da abokan da ke.
Lafiya na wallahi.
Madalla.
Madalla.
Jumala. Ina wannan yar bokon ne?
Yar bokon tana ciki.
Kira wata mana.
Farida! Farida!
Sannu sannu.
Ba kya ji ne?
Sha hanya.
Ina ma aka ce mun kana nema na.
Haka ne ba na ce.
Ga ta nan.
Farida. Jiya mun fara maganan wannan shegen karatun naki. Baki bani ansa ba, kin mun shiru. Wai shi wannan karatu sauran wata nawa ne ya rage a kare shi?
Baba, ai ya wuce wata. Sauran shekara 2 mu gama.
Shekara 2?
Ka ji da kunnenka ko? Dama na faɗa maka ai.
Na ba za ta sa'o bindiga a ruwa. Dan ni na ga wannan karatun idan har na bi nashi duk dabbobi na za su ƙare kuma karatun ba a gama shi ba. Farida, kin san wannan?
Ban san shi ba baba.
Ubale kenan. Ƙane yake ga Jimmala. Kuma tun jiya mun riga mun gama magana. A cire shi mutuncin mace ɗakin mijinta. Don haka tun da karatun nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Shine Jimmala ta ba da shawara a haɗa ku da Ubale a ɗaura muku aure.
Aure kuma baba?
Ƙwarai.
To karatun fa?
Karatu kin gama shi, don ba na da abin da zan iya ci gaba da ɗaukar nauyin wannan karatu.
Yanzu baba, to kana nufin duk wahalar da muka sha a baya kenan ya tashi a iska?
Eh, ba komai. Allah ya maida mana asaran da muka yi baya. Yanzu dai ga mijinki nan Ubale.
A'a. Baba, karatu dai zan iya daina. Amma ku raba ni da wannan. Ina kuma zan kai shi baba?
To uwar mugun hali. Yanzu ni da na ɗauki nauyinki tun kina ƙarama, tun da mahaifiyarki ta rasu, na ɗauki nauyinki nake kula da ke har kika kai wannan lokacin, sannan yau kin kai munzili ɗan uwan nawa zaki kyamace shi?
Ni wallahi ba na san shi.
Malam, kana jin ta ko? Kaga yarinyar da rashin kunya?
Ke Farida, ko ki yarda ko kada Allah ya sa ki yarda, magana ta riga ta tabbata.
Ku dai wani tunanin, gaskiya ba zan iya da wannan katon ba. Daman kai ka tura a kira ni?
Eh, ni ne. Wato daman ji ne an ce wai za ki tafi kuma ban sani ba. Ba ki gaya mun ba, shine na zo.
In gaya maka a wani dalilin? Me ya shafe ka?
Alama Farida, bai ko wasa ne? Ai bai ko ba wasa ba ne. To duk dai a bar wannan maganar. Domin magana ta kawo ni daman bata wuce irin a gidanmu akwai wani ɓangare daman da ake dan nake dan so in dan yi wani fasali, shine aka dan ruguje shi aka fara dan ginawa. Ban san irin tsarin da kike so za a dan yi ba, shine na zo in dan gaya miki saboda ko da in kin tafi da dan dai shirye-shirye ne da ake dan yi dai na shi bikin idan an yi.
Ko ba ƙarya ba ne, amma ni zan shiga ciki dan ina da abin yi. Ka gaya wa wannan duk buƙatunka, zai shigo ya gaya min.
Farida. Farida. Ai shi kawu an riga an gama. Shi kawu ya ce dole sai an yi. Ko kina so ko ba kya so, dole ki hakura. Haba Alaji. Ya ma za a yi wannan yarinyar rabu da ita? Idan na rabu da ita Allah ya kona ni.
Hello? Wace ce? Farida? Wace Farida? La, Farida Shehu!
Safina, kina ji na?
Eh, ina jinki.
To kwantar da hankalinki ki nutsu, ki mun bayani me yake faruwa ne.
Farida, rimi-rimi da sai ce min zai je Abuja. Ni na ɗauke shi na raka shi har airport. Muka rabu da shi lafiya ƙalau. Ina hanyar dawowa daidai kan junction. Zan je in yi shopping. Kawai sai na gan shi a tsaye. Shi ma ya yi shopping ya fito.
Hello, sweetheart.
Dale, kana ina yanzu?
Eh wallahi kin ga yanzu yanzu saukata kenan daga jirgi na fito, kuma zan samu mota yanzu in tafi a inda ya kamata.
Abuja ba kace?
Eh mana, ah, haba sweetheart. Kin manta ne? Minti 45 ne fa kawai daga nan zuwa Abuja ba. Okay, yanzu dai kin ga I'm very busy yanzu, idan na samu guri na dan zauna zan kira ki ko? Aha, bye sweetheart.
Wai kina nufin bin shi kika yi a baya? Har inda ya tafi?
Eh mana, eh mana Farida, haccin na bishi. Haccin na bishi an yau sai na ƙure ƙaryarsa. Ni wallahi ya cutar da rayuwata.
Har zuwa ina?
Har zuwa hotel ɗin da ya shiga na bishi. Na tabbata yana tare da wata tsinanniya ce. Shi yasa yake ɓuya.
Eh, na gane. Amma wani ɓangaren kike?
Na ce miki yanzu ina cikin hotel ɗin. Ɗakina yana fuskantar ƙofar ɗakinsa. Yau zan ga inda mutane biyu za su fito ta bakin allura guda.
Haba, haba Safina. Ai da kin sani da biki haka ba da kin kira ni a waya kin nemi shawara sai in gaya miki yadda za a yi. Amma yanzu da kika shiga ɗaki mai kallon ɗakin nashi, me za ki kalla a ƙarin ɓacin rai ba?
Ba za ki fahimce ni ba Farida, sai na dagargaza musu hanji, sai na fitar da hanjin su waje kamar yadda ake fitar da hanjin kaza da alburoshin bindiga. In ya so duk abin da za a yi masa ya a amma za a kashe ni da raina ne a kashe ni. Wallahi in ne ido huɗu da su sai na dagargaza su, sai na kashe su.
Ke Safina, ina ke ina bindiga? In kika yi haka za ki dawoma a gidan yari ko kuma ba ki rasa ranki.
Farida kenan. Duk wanda ya ƙona bai sauran ƙauri. A shirye nake, kin ji na rantse miki da Allah, ido na idon su, wallahi sai na harbe su.
Na shiga uku Safina. Wai me yake damun ki ne Safina? To na ji, jirani a ɗakin. Yanzu zan baro makarantar in zo. Don Allah Safina, kar ki aikata fa abin da zaki zo kina da na sani.
Da na sani Farida, ai na gama da na san tun da na aure wannan tsinan nan.
To na ji. Gani nan zuwa. Kar ki kashe wayar, ki riƙe wayar a hannunki. Ki dinga sanar da ni halin da ake ciki. Gani nan ina zuwa. Imran, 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 ka tashi! Akwai fa matsala fa.
Me ne dan Allah bacci nake?
Safina tana hotel ɗin nan fa.
Wa?
Safina tana hotel ɗin nan. Ka tashi!
Wa?
Safina.
Safina.
Safina dai Safina tana cikin hotel ɗin nan.
To me ka to kuma?
Kar ka ɗaga muryarka. Yanzu ta kira ni a waya tana ɗakin da ke kallon ɗakin mu.
Amma ya aka yi ina zuwa. Bari.
A haka yi tun ɗazu ina falo ina ta jiran ki shiru baki fito ba.
Wallahi na gaji ne dai kawai haka. Bana da ɗan jin daɗi sosai gaskiya.
Me ke sha haka?
Wannan maganin hana gajiya ne da sa daddaɗin bacci.
Shege ƙawata, shi kima kina ɗan taɓa syrup ɗin nan.
Eh mana. A yanzu rayuwa an ba syrup lami ce. Sai mutum ya ta zama a ƙasa. Ko kuma na fi so in ji ni a sama in ta yawo kamar gajimare.
Allah ƙawata!
Wallahi. Ɗan kurɓa.
Ke? Ni fa ba wani nisa ne fa da sha ba. Ko shekara ɗaya ba ban kai da sha ba lokacin da nake gida. Wallahi ni kuma kaɗan kaɗan nake sha, saboda idan wannan abin ka sha da yawa, wallahi sai kai kwana 2 kana bacci. Ranar can da na sha da yawa kwana na 2 ina bacci. Abba ya so ya gane. Na ga muke ce wallahi sai ya kashe ni.
Da kika ce karɓa ki sha. Zai yi miki wannan tunanin da kike.
Ke? Wannan kuma fa?
Ƙwaya ce.
Ƙwaya?
In kina so ki rashin mutunci, ki yaga mutum. Kina so ki kura da masu kan. Ya ki rashin mutunci ki yadda kike so. Ki ba ko shiga tsaraici kika yi, in kika watsa ta. Za ki fitin ki tsaf yadda ranki yake so. Sai ki tunanin ma hijabi kika sa. Suna ta hana kunya.
Su Farida an yi nisa. Gaskiya ni ƙwaya tafi ƙarfi na, wallahi ni ban so.
Ki ajiye, wata nan za ta miki rana.
Bari dai in dai aje miki ƙawata. Farida. Farida, kina ji na?
Ina jin ki ƙawata. A'a, Nana ajiye wayan ne, ina shiryawa zan tawo inda kike. Dan Allah ƙawata, kar ki aikata abin da za mu zo muna da na sani.
A'a, kada ma ki zo. Kada ma ki zo inda nake. Saboda bana tunanin za ki iya hana ni aiwatar da abin da na niyya.
Safina, wai me yake damun ki ne? Ko dai kin sha ƙwaya ne?
Ƙwarai kuwa, ita na sha. Na ɗauki shawarar da kika bani. Kika ce duk lokacin da mutum zai yi rashin mutunci, ya sha ƙwaya. Yanzu haka na sha sama da rabin ƙwayan da kika bani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Safina, me yasa zaki sha ƙwayan nan?
Ke kika bar shawara in yi haka. Kuma shine amfanin zama da ƙawa irinki. Ban taɓa tunanin wannan shawarar naki zai min rana ba sai yau.
Haba Safina, kar ki ɓata rai ya sa ki manta da Allah. Ki kashe mutum, Allah fa ba zai bar ki ba. Haba Safina, ya kike abu kaman ba musulma ba? Ki dai jira ne yadda na gaya miki. Ina zuwa. Bindiga ne fa ananta Imran. Ya kamata mai tunanin mafita fa. Dan ta sha ƙwaya a buge take. Ka san ɗan ƙwaya kuma in ƙwayan ya fara narke mata yanzu za ta sauya tunani. Za ta iya shigowa ɗakin nan ta buɗe mana wuta fa.
A yadda na fahimta, kun samu sangarcewa a wannan kamfanin daga wajen mahaifina.
To ni gaskiya ba zan yarda da hakan ba. Kuma duk wanda yake aiki a
Ya zama dole ne ya yi biyayya da duk maganar da na faɗa. Kuma ya zama dole ne ya yi biyayya da duk lokacin da nake son ganawa da shi. Alhaji Bako. Alhaji Bako bai shigo ba kenan.
Alhaji Bako ya aiko da ranki daɗe, ya aiko da uzurinsa, kuma ana ganin uzurin ya zo gare ki.
Kai! Babban baki na naka. Daga yau bari in gaya muku dukkan kada kowa ya sake buɗe baki ya magana in ba na umarce mutum ya buɗe baki ya magana da ni ba.
A ki haƙuri. Na san na zo da daidai lokacin da bai kamata in zo ba. Wannan kuwa ya faru ne saboda wani ɗan uzuri da nake da shi, nake ƙoƙarin in clearing ɗinsa. So yanzu na riga na gama da no problem.
To sai me? Rediyo uban magana. Watanni ka rena ne. Ai lokacin da mahaifina yake da rai baki saka ya haka ba.
To amma ko lokacin da mahaifinki yake da rai, yana ba mu uzuri. Dukkanin wannan wajen idan akwai wata mai matsala yakan ɗaga mana ƙafa mu je mu warware matsalar da ke gabar mu. Kuma ya zo ya zauna ci gaba da mitin tare da mu.
Wani tsaya man tambaye ka. Ka tashi a gaban iyayenka kuwa?
Ke Safina. Wani irin maganan banza ce wanda kike gaya mana? Ko dan kika muna zaune a ƙarƙashin kamfanin babanki? She kike mana wulakanci, kike cin mana mutunci? Saboda kin rena mu.
Safina. 676RY. Wannan wata 'yar iska ne ko ɗan iska ya zo ya blocking ɗina? Wani me yasa mutane suke mu'amala irin na dabbobi ne?
Hajiya, to in je in ajiye kayan a mota, in je na duba miki, sai in kira wanda ya zo ya blocking ya cire.
Ki je ki duba ko mu je ki kawo na ga ko wane. Wannan mare.
Dan Allah, waye mai lambar mota 676 RY?
Ni ne.
Ke ce? Yanzu ko kunya ba ki ci zaki zo da babban mota ki tare mutane hanya.
Maza ki fita ke ki cire wannan ƙarfin kafan daga hanya.
Ke, na tafi ya biyar tanka. Ni za ki dubi tsaban idanuwa na kice na faka rababbiyar mota?
Eh din, eh din, to ƙarya ne, ba rababbiya bace, ba rababbiya bace, ki taimaka ki kai kamfanin gangami su gyara kafin ta ruguje.
Lallai Safina, wato abin da nake ji a gari a kanki ya zo kaina. To ba zan je in janye ba. Idan har kin matsu da zaki fita, je ki faɗa wa ubanki ya je ya janye mota. Banza ballaga za karuwa.
Ni kike cewa karuwa? Ni kike cewa karuwa? Wato hakkin san ma. To kin san ko ni wace ce?
Na sani mana. Banza ce ke. Mece ce ke idan ba banza ba? Ni zaki duba tsaban idanuwa na san nake ce na zo na faka da rababbiyar mota. To bari ki ji, baki isa ki sa darajar da mutane suke gani na da shi da kima ya zube a idan su ba.
Da kyau, kin kyauta. Za ki ga inda karamar karuwa take maganin babbar karuwa. Karan bana shi ke maganin zoman bana. Tsohuwar guzuma.
Ke ta shafa.
Hello, Jamilu, kana ina ne? Yawwa, yawwa, daga cikin motocin nan naka, tuwaris, ina so guda uku ka samu yanzu nan, zan yi wani abu da shi. A yanzu nan daga cikin zan saya guda biyu. Ina stop and shop, dan Allah yanzu nan nake jiran ka, Jamilu. Eh, urgently. Yawwa. Eh. Gaskiya Jamilu, kun yi saurin zuwa.
Allah ya sa'a muka yi hanyar babu wando gaba ɗaya.
To yanzu abin da nake so da kai, ka faɗa abokananka, ka ga wa'annan motocin, kada ku ɗauke su a nan gurin. Ku bar su ko da za su iri ne a nan, kada ku ɗauke mu, aiki za ku yi. Kuma duk wanda ya muku barazana da cewa zai kira muku ɗan sanda, kada ku ji komai, ina nan. Ni kawai kada ku ɗauke wannan mota har zuwa yamma. Idan kun tashi da ku wannan ka kira ni. Ka ga wannan mota da na bayan ka, ka taho mu da su gida, ina jira. Abdulkadir, oke ka shigo, gani nan. Kada ka manta.
Kai, wai wannan ya zo yin blocking din motoci haka ya tare ma.
Hajiya Safina ce.
Hajiya Safina? Ke, yar mara mutunci, gadon masifa da wulakanci. Zuwa ne miki godiya. To da kika sa aka yi blocking ɗina, aka tare inda zan fita da motata, ina so dan Allah idan har kin isa, ki sa a bar motocin nan a nan gurin daga nan har duniya ta nade, ki gani idan ba na sake fita da mota ba.